Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Akwai wani bawan Allah yana da mahaifi, yana da yaronsa ɗansa. A cikin gidan nasa, babban gida ne, masha Allah, a inda yake zama shi da iyalinsa, masha Allah komai akwai. Sai je can gefe ya yi ma mahaifinsa wata 'yar bukka haka, yani ɗaki na zana dai takriban idan mun fahimta. Ana zaune haka, yani mahaifin nashi baya zama tare da shi a cikin ɗakunan da yake da su masu kyau. Abinci ne sai dai a kai masa a can ya ci da sauransu, yani baya ma hulɗa da shi. Yaron nasa sai ba yaron nashi saboda suna zaune suna hira, saboda yaron ya yi zane a takarda, da yaron ya ɗauko babbar takarda sai zana gida mai kyau irin wanda baban nashi yake ciki. Sai zana can gefe a cikin gidan, ya zana wata 'yar bukka haka, ko a ce wani gida na zana haka. Mahaifin ya zo, me wannan? Ai baban, kaga wannan gidana ne, za ni zauna da ni da ‘ya'yana da iyalina. Kai ko ga naka can nesa, idan na zo ni ko sai in je in saka a can, kamar yadda kai ma ka sa babanka a can, ni ma sai in saka a can. To kun ga inda abun ya taso, shi ma ya ga mahaifinsa ya yi haka, ni ma to bari ni ma in yi haka. Da haka ‘yan uwa masu kallo da sauraro, yana da muhimmanci mu sa wa ‘ya'yanmu, ko kuma in ce mu nisantar da su daga halaye waɗanda ba su da kyau. Wannan hali ne wanda ba kyau na saɓa ma iyaye. Mu nisantar da su daga ƙarya, giba, annamimanci da kuma yanke zumunci ma 'yan uwa. Ka ɗauke shi ku tafi da su wajen 'yan uwa kaza, wajen 'yan uwanka, ai wannan shine yayan babanku, wannan shine kawunka, wannan shine dai abubuwa, ka ringa bayyana masa wannan abubuwa, saboda shi ma idan ya tashi ya ringa zuwa wajen 'yan uwan suna gaggaisawa. Amma idan ka kulle shi a cikin gida ko kulle shi kenan, ba zai san ko su waye 'yan uwansu, ballantana asalan ma ya je ya gaishe su. Da haka 'yan uwa masu kallo da sauraro, sannan nuna ma abokiyar zama so da nuna mata ita ma mahaifiyarku ce, saboda su ma su taso da sonta. Amma idan kina nuna masu cewa wannan kishiyarki ce kaza, kina nuna mata ƙi da ƙyashi da menene, su ma za su taso a haka. Yan uwa masu kallo da sauraro, wannan abun nisantar da 'ya'ya daga halaye waɗanda ba su kyau suna da muhimmanci a tarbiyya, saboda kaga wannan ma ba wai yana tsaya a kansu iyakaran kansu kawai, a'a, zai yana so zuwa ga waje wanda zai iya tasiri ga 'yan uwa. Wannan zai sa 'yan uwanka su ce su gode maka, su ce masha Allah, ko da su yi masa godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za su zage ka ba akan rashin tarbiyyansu, ba za su zage ki ba akan rashin tarbiyyansu, a'a, za su yi ta ƙoƙarin yi maka addu'a akan ka tarbiyyantar da su tarbiyya ta gari. Ka nuna musu son iyayenka, ka nuna musu son, kin nuna musu son abokan zamanki, ka nuna musu son 'yan uwanka, kin nuna musu son 'yan uwanki ke ma. Ba sa jin kina wa'ansu maganganu da ba su dace ba, zage-zage akan wa'ansu 'yan uwanki, ballantana su ma su tashi. Yana da muhimmanci mu nisantar da su daga halaye masu kyau. Ko da za ka yi ƙoƙari, ko da za ki yi ƙoƙari, kar ki nuna musu wannan a gabansu, ki yi a can gefe saboda kar ya yi tasiri a rayuwarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.